Assalamu alaikum. Wannan shi ne darasinmu na huɗu na yanda ake aiki da Windows 10 kwamfuta. Kuma kamar yadda muka tattauna a baya kuma muka nuna muku, a wannan darasin ma za mu yi bayani ne akan wani abun na daban, shine user account basics. Kuma a ƙarƙashin user account basics za mu tattauna kuma mu nuna muku abubuwa guda shida. Na farko shine your info, na biyu email and account, na uku sign in option, na huɗu access work or school, na biyar family and other users, da kuma sync your setting. Za mu fara da abu na farko, shine your info. Your info shine bayaninka a matsayinka na wanda kake operating na kwamfuta ɗin naka, ko kuma in ce kai mai kwamfutar. Kuma inda za ka samu wannan bayanin naka shine idan ka je start bar, ka tafi ɓangaren setting, sai ka je gun account, shine wannan da kuke gani. Kana shiga setting, abu na farko da zai nuna ma shine wannan your info ɗin. A nan za ku ga na yi amfani da hotona a wajen da ake sa hoto, shine nan gun inda nake nunawa. Kuma sannan kwamfutar da nake aiki da ita HP ce, kuma ga account ɗina ko Gmail ɗina da na yi amfani da shi wajen sign in, kuma wannan email ɗin shi ne amfani da shi wajen sign in na Microsoft account ɗina. Gashi kuma a matsayin administrator. Administrator shine wanda ainihin yake tafiyar da ita kwamfutar ko kuma wanda kwamfutar take tasa. A ƙarshen wannan your info ɗin za ku ga guri gashi da aka rubuta billing info, family setting, subscription, security setting and more. Idan ka je gun da aka rubuta manage my Microsoft account kuma ka shige shi, kamar yadda kuke gani yanzu mun shiga. Shi ma guri ne da zai kawo ka na duk wasu bayanai na ita kwamfuta ɗin taka da kai sign in nata na Microsoft account naka da kuma bayanai na ita kwamfutar taka. Kamar kuma yadda kuke gani a nan, gashi ainihin sunan da na yi amfani da shi wajen buɗe account ɗina na Microsoft da kuma Gmail ɗin da na yi amfani da shi. Daga ƙasan nan kuma duk wasu application ne wanda za ka iya siya, inda aka rubuta Get Microsoft 365, shine duk wasu kamar application da za ka iya siya daga Microsoft official site. Nan ƙasa kuma device, za ku ga abu na farko ya sa find device, na biyu repair and manage your device. To abin da yake nufi shine duk wasu bayanai ne nan na ita kwamfuta ɗin taka. Za ku gani a nan bayanan kwamfuta ta shine gashi. Habibi shine sunan username da na yi amfani da shi, kuma HP ce 650 notebook PC. Sannan daga nan zan iya buɗe wasu shauran ragowar bayanai. Kuma a nan gun za ka samu damar idan misali ita system ɗin naka ko ɓata ta ko aka sace ta, za ka iya amfani da wannan site ɗin na Microsoft, za ka iya finding na shi wannan device ɗin naka. Kamar yadda aka rubuta a nan, find my device, za ka bi da taimakon Microsoft account ɗin da ka yi sign in da shi, za ka nemo system naka. Daga nan ƙasa kuma inda aka rubuta verify your identity to sync password across your device, shine idan ka shiga verify ɗin nan, duk lokacin da aka ce ka canja kwamfuta ko kuma an sace ta ne, ka samu wata ko ka siya wata, to daga nan gun zaka iya verifying na shi wannan Microsoft account naka. Kuma da ka yi verifying nasa, duk wani password naka da shauran bayanai zaka same su kai tsaye daga nan gun. Sannan idan kuma baka sha'awar Microsoft account da kake amfani da shi, daga nan ƙasa zaka iya stopping signing in to all Microsoft apps automatically. Zaka iya gaba ɗaya dakatar da duk wasu kamar application da kai amfani da Microsoft account kai sign in nasu. Wannan shine your info. Sai abu na gaba wanda shine email and account. Shi ma email and account, kamar yanda muka yi muku bayani akan your info, za ka je ɓangaren setting ne. Da ka je ɓangaren setting ka shiga account, za ya kawo ka nan gurin. Daga ƙasa gashi nan email and account, shine inda za ka sa account naka da za ka yi amfani da shi a email naka da kuma kalanda da kuma contact naka. Daga nan da aka ce add account and account, shine za ka shiga, zai baka damar da za ka yi adding na shi wannan account ɗin naka.
Ko in ce email naka. Sai abu na gaba shine sign in option. Shi ma sign in option dai ɗaya yake da inda ka shiga a gurin account naka ko your info naka da kuma email and account. Kawai za ka je daga ɓangaren gun da start bar naka yake, idan kai clicking ka shiga setting, sai ka shiga account. Daga nan ƙasa ga guri nan da aka sa sign in option. Sign in option shine kamar yadda za ka yi managing yadda za ka dinga za ka samu access da ita kwamfuta ɗin taka. Akwai hanyoyi da dama da za ka bi wajen shi wannan sign in ɗin. Shine na farko, za ka iya amfani da Windows Hello Face, wanda ba kowanne kwamfuta ce take da wannan option ɗin ba. Kuma amfanin waɗannan da nake ga kamar yadda na gaya muku shine yanda kamar za ka dinga sign in na ita kwamfuta ɗin naka, kamar kenan password da za ka sa mata in za ka yi amfani da ita kwamfuta ɗin. Windows kuma Hello Face yana nufin kamar yadda za ka ɗau hoton fuskarka ko za ka sa hoton fuskarka a matsayin shine password naka da za ka dinga samun access da kwamfuta ɗinka bayan ka yi locking nata. Za kuma ka iya amfani da Windows Hello Finger, shine ga system da suke da fingerprint feature ko suke da fingerprint wanda ta zo da shi, to za ka iya amfani da Windows Hello Fingerprint. Shine za ka sa wannan fingerprint ɗin naka a matsayin kamar yadda ake yi a Android phones ko kuma shauran smartphones, za ka sa fingerprint naka ka dinga unlocking na wayarka, to ita ma haka a kwamfuta. Sannan na uku, za ka iya amfani da PIN, wanda yanzu za ka gani yanzu ina da damar amfani da wannan feature ɗin da na shiga adding. Abu na farko da zai nuna min, zan fara sa password ɗina da ni yanzu nake amfani da shi, sannan in sa shi wannan PIN ɗin. So amma kai in baka yi sign in ɗin ba, kawai direct zai kai ka zuwa inda za ka sa bayananka. Kuma a yanzu idan na yi amfani da shi wannan password ɗin nawa na sa na je na proceed, kun ga yanzu direct ya kai ni zuwa inda zan set up na PIN nawa. Kuma za ka sa lambobi ne kamar guda huɗu wanda su ne za su zama password naka in za ka yi unlocking na laptop naka ko kuma system naka. Sannan daga nan ƙasa za ka iya amfani da security key. Bayan security key, za ka iya amfani da password wanda za ka yi amfani da shi. Shi password ɗin za ka iya amfani da alphabet da kuma character ko kuma number, ba kamar shi PIN naka ba. PIN daga nan sama ba kamar PIN ba. So daga nan ƙasa kuma za ka iya amfani da picture. Picture shine yanzu misali idan ka shiga yanzu wannan picture ɗin da ya bamu, wannan hoton da ya bamu, za ka yi amfani da kamar zane ne guda uku. Na farko, kun ga kamar yadda ya nuna, za ka zana kamar misali nan gun, za ka ja kamar daidai gun wannan hoton daga nan sama zuwa nan na biyun nan fulawa daga farko ɗin nan zuwa nan, sannan za ka kewaye nan gun. So wannan shine zai zama kamar password naka na duk lokacin da za ka unlocking na system naka. So wannan na picture kenan. Kun ga kenan akwai hanyoyi guda shida da za ka yi amfani da su wajen sign in na ita kwamfuta ɗinka. Sai abu na gaba shine access work or school. Shi ma dai a guri guda za ka same shi kamar yadda ka sami waɗancan settings ɗin ko kuma waɗancan bayanan naka. Za ka shiga cikin setting naka, sai ka je ɓangaren account, sai ga shi daga nan access work or school. Idan ka shiga shi kuma wannan abin da zai baka dama shine za ka connecting na da domain name na kamar wani ma'aikata naka ko kuma makaranta da kake da access da wasu bayanai nasu. Kuma idan ka shiga kamar yadda kuke gani, da nan yake nufi shine za ka sa email ne na kamar gun aikin naka ko kuma makaranta da kake wa aiki. Kun ga kenan kamar shi wannan wani domain account ne da za ka yi amfani da shi na makaranta ko kuma gun aiki da za ka samu access zuwa su wa'annan bayanai na makarantar ko kuma gun aikin naka a lokaci guda domin yin ayyukanka na waɗannan ma'aikatan naka ko kuma makaranta a kwamfuta ɗinka. Sai abu na gaba shine family and other users. Shi ma idan ka je setting naka wajen ɓangaren account, daga can ƙasa za ka ga family and other users. Ko wannan feature ce da Windows 10 ta zo da shi. Kuma abin burgewa ga wannan feature ɗin shine, yanzu idan misali kwamfuta ɗinka kana amfani da ita ne iya a gida, to akwai kuma ƙanwarka ko ƙaninka ko yayanka ko wani dai family naka wanda kake ba shi damar ya amfani da wannan kwamfutar taka. To Microsoft ya kawo hanyar da a nan za ka yi amfani da ita wajen shi ma ka sa bayanai nasa kamar yadda kai sa bayananka a kwamfuta ɗin ka zama kai ne administrator. To shi ma wannan family ɗin naka za ka iya adding nasa, kuma duk lokacin da ya zo zai aiki da kwamfuta ɗin, kawai zai yi signing in ko kuma za ka yi sign in na account nasa ne. Duk wasu bayanai naka ko wasu application da kai kake amfani da shi a matsayin administrator, shi ba shi da access da su sai har ka ba shi dama. Kaga kenan wannan zai ba da damar kamar ba sai ka siya kwamfutoci da yawa a gida ba, za ka iya amfani da kwamfuta guda ɗaya kawai, account ne daban-daban za ka yi amfani da su, kuma kowa zai samu damar aiki da wannan kwamfuta guda ɗaya ba tare da ya ga bayanan ɗan uwansa ba, dan ba zai ga apps naka da kake amfani da su ba ko kuma wasu muhimman document naka, sai iya kai ne kake da damar amfani da shi. To a nan gun da kuke gani da aka ce "Add a family member", shine zaka iya adding na family member ɗinka. Kuma idan da ba shi da Microsoft account, direct in ka zo gun add family member ɗin nan, direct zaka samu damar da zaka buɗe mai Microsoft account in ba shi da shi a da. In kuma yana da shi, kawai zaka sa account ɗin ne, ka sa password nasa, shikenan ya fara aiki da shi. Idan kuma ba shi da shi, kamar daga nan ƙasa da suka sa "No Microsoft account, create one for a child", kawai zaka create. Sannan daga nan ƙasan kuma shi ma other users. Other users shine kamar wani misali abokinka da kuke tare da shi kuma yana son ya dinga aiki da kwamfuta ɗinka, shi ba shi da ita, to direct za ka samu damar da za ka yi adding nasa a nan gun. Idan ka yi adding nasa, shi ma zai samu access da kwamfuta ɗinka kai tsaye, kuma ba tare da ya taɓa ma wasu bayanai naka wanda ainihin ku yake kan kwamfutar ba. Kawai abin da za ka yi, idan zai amfani da kwamfutar, za ka sa wannan account nasa ne, za ka yi sign in nasa, shikenan ka wuce. Kuma yanzu misali, how will this person sign in? Idan kana so za ka sa shi account ɗin naka nasa direct, daga nan gun za ku ga abin da ya sa mu sa email. To amma idan ka ce "I don't have this person sign in info", a nan ne za ka samu damar da za ka sa su kamar bayanan nasa manually, ba sai ka yi amfani da wani email nasa ko waye ba. Za ka zo daga ƙasa, add a user without a Microsoft account. Kana zuwa za ka sa misali username, kamar ko who is going to use this PC, kamar sunan shi. Kamar yanzu misali bari mu sa Abubakar. Daga nan ƙasa make it secure, sai ka sa kamar password da zai amfani da shi. Za ka maimaita password ɗin daga nan ƙasa. In case you forgot your password. So wannan kamar wasu security question ne idan aka ce misali gashi ka manta password ɗin. Tambaya ta farko misali, what is your first pet name? So za ka zaɓi dai abin da ba za ka manta ba a nan direct sai ka sa. Ni misali zan sa city where your parent met. Tambaya ta farko kenan, zan sa Kano. Sai tambaya ta biyu, sai ka kuma zaɓa. Wannan in case an manta ko password ko waye, so akwai security questions, su ne waɗannan wanda za ka yi amfani da su. Sai ka je next. So shikenan ka yi adding local account. Kun ga yanzu wannan shine account ɗin da yanzu na yi adding. Wani ne kamar wanda abokina ne misali, ina so zan dinga bashi kwamfuta ɗin nawa yana aiki da ita, kuma ba tare da ya ga applications nawa na ko softwares da nake amfani da su ba, ko kuma ya samu bayanai na wasu document nawa. Yanzu duk lokacin da ya yi login to ko kuma na yi sign in nasa, so direct zai kaman sabuwar kwamfuta ne, sai iya abin da ya yi a cikinta, kuma shi ma duk abin da ya yi a cikinta In ya saving ɗin aikin shi ko kuma ya yi downloading na wasu abubuwa, idan ya kuma zuwa zai amfani da ita, wa'annan abubuwan nasa suna nan a ajiye. Yanzu misali, akwai wannan account ɗin na kamar Safiya da na wani local account ne na adding nasa. Yanzu idan muka shiga, za ku ga yanda fuskar kwamfuta ɗin za ta kasance. Duk daga ƙasa irin waɗannan icons na taskbar nawa da wane ne duk ba za ku gansu ba. Yanzu bari mu shiga, za ku ga yanda zai kasance. To amma saboda ba zan samu damar yin kamar recording na screen ɗin ba, kawai zan ɗauki hotonsa ne zan nuna muku yadda screen ɗin zai kasance idan na yi sign in na shi wannan local account ɗin. Kun ga yanzu idan kuka shiga shi wannan sabon account ɗin da na sa ko kuma local account, direct wannan the same computer da nake amfani da ita ne, amma saboda na sake ko na sa local account ne, yanzu na shiga, ga abin da zai nuna min kamar sabuwar kwamfuta ce wadda yanzu na yi installing ɗinta nake amfani da ita. Yanda fuskar zai kasance kenan. Kun ga daga nan ƙasa waɗannan gaba ɗaya icons ɗin nawa na taskbar sun fita daban da yanda ainihin waɗanda nake amfani da su, da kuma ainihin yanda fuskar take, da kuma yanda desktop apps ɗin suke. Kun ga a nan guda biyu ne kawai, Microsoft Edge da kuma Recycle Bin. Hakanan idan na je na taɓa ɓangaren shi wannan start menu nawa, kun ga yanda yanzu yake a nan gwan. Duk gaba ɗaya icons ɗin nan da da ni nake da su a system ɗina a matsayin administrator duk babu su a nan gwan. Haka nan idan na shiga ita wannan file explorer ɗina, ku ga gashi yanda fuskar ta take, ba kamar yanda shauran ainihin nawa yake a wancan account ɗin nawa yake ba, da kamar yanda yake a wancan ainihin administrator account ɗin nawa ba. Sai kuma mu je ga abu na gaba wanda shine na ƙarshe, shine sync your setting. Shi kuma sync na kamar settings naka. Yanzu idan ka je start menu naka, ka je ɓangaren setting da kuma direct ka je account naka, gashi nan daga can ƙasa, sync your settings. Duk lokacin da aka ce misali, abu na farko, how does syncing work, sync kamar setting. Na biyu, individual sync setting na team da kuma duk language preferences, other Windows setting. Yanzu idan misali wani operating system ɗin ka zo kana amfani da shi, a matsayina na administrator a wannan system ɗin, idan na samu wata ko kuma wannan bayan ta ɓata ko an sace ta ko kuma a'a na canja wata ne kawai, to idan na zo wajen sync setting ɗin nan, bayan na sa bayani na a daga farko wajen your info ɗin nan, a gurin sync setting ɗin nan, tunda kun gani nan din na kunna shi, kun ga abin da ya shafi settings na wani kwamfuta, duk in na sign in da shi wannan account ɗin nawa, da same account na wancan kwamfutar, to gaba ɗaya wasu settings na wani kwamfutar za su dawo. Hakanan individual syncing setting irin na theme. Theme shine kamar yadda fuskar shi wannan kamar kwamfuta ɗin nawa yake, zai kawo min duk wasu settings na theme ɗina. Haka language preferences da other Windows setting, duk wasu setting na wancan kwamfuta ɗin nawa a nan gun, idan na zo sabuwar kwamfutar da na siya, na yi toggling on nasu bayan na yi sign in, to duk wa'annan settings ɗin za su dawo. Kaga kenan babu wani abu da za ka rasa a kwamfuta ɗinka, sai dai in baka san yadda za ka yi amfani da ita ba, matuƙar kana amfani da Windows 10 operating system. Waɗannan su ne abubuwan da muka tattauna kuma muka nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. Muna fatan kun fahimce su yadda ya kamata. Kuma wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon ku danna mana alamar subscribe da like. Sai mun haɗu a bidiyo namu na gaba. Mun gode.